Na zayyana wasu ababe a nan a lokaci da ina nazari cikin addu'a cewa ba, domin ya bayyana mana zurfin abin nan da muke faɗi. Sannan mu dawo mu dubi ina ne za mu dawo da sujada ga Ubangiji Allah. Na zayyana nan cewa asara wani dandanawa ne wanda za a iya kwatanta shi da mutum wanda yake ɗauke da dumbin albarka, amma sai gashi fara ɗaya ya yi ɓarin wannan albarkan mai tamani, mai daraja, abin da ya mutunta, abin da ya sa rai gare shi, amma fara ɗaya a lokaci ɗaya sai ya yi ɓarin wannan al'amarin, ya rasa wannan al'amarin, ya yi asaran wannan abun gabaki ɗayan shi. Akwai kwatanci ko ababe daban-daban da zan iya kwatanta da wannan. Alal misali, mace da take ɗauke da juna biyu, bari mu ce ta yi kwana 2 tana jira ga Ubangiji, tana addu'a ga Ubangiji, tana roko ga Ubangiji, sai ga ziyara ta daga samaniya, Allah ya mata albarka. Amma kash, sa da ake cikin farin cikin wannan yanayi sai ga bari. Can you quantify the pain of that? Ka iya tunanin irin bakin ciki da za ta kasance a ciki? Bayan ɗaukar lokaci mai yawa, mai gida yana jiran matarsa, yana addu'a tare da matarsa, sai gashi Allah ya albarkace su. Yanzu ya fara fahariya, ya fara shiri, zai zama uba, za a kira shi baba, sai fara ɗaya an ce masa matanka ta yi bari. Asaran nan yana iya jijjiga wuri sosai. Sa'ad da mutum yana shirin murna, sai a ce murna ta koma ciki. Wani lokaci ana iya kwatanta wannan hatsarin ko hatsaran ko bari ko rashin albarka ko rasawa ɗin nan da wani yanayin da za a iya ce mutum ya yi kasuwanci, ya yi riba ko cikin sana'arsa, ya zuba jari, ya zuba jari, can ya zo ya ga albarka, amma sai wani yanayi ya zo ya juya gaba ɗaya, duk riban da ya yi, ya yi asaran shi duka. Asara na iya kasancewa cikin lokaci da kadara. Ka ɗauki lokaci mai yawa kana tarawa, ka ɗauki lokaci mai yawa kana ginawa, amma fara ɗaya ginin daga benen ko zuwa tsawon taya, yawancinmu da muna Lagos muna ganin benaye masu rushewa. Engineers, siminti, kuɗi ya tafi, ababai daban-daban an zuba ciki ya tafi, amma cikin lokaci guda dai sai ga gini daga sama sai ta yaya ta koma kasa zuwa foundation. Akwai abu biyu da ya kasance. Lokaci da ka ɗauka kana wannan aikin, ka yi asaran shi. Arziki da ka zuba cikin wannan yanayin domin ka tabbatar cewa ka kai can, ka yi asaran shi. Komai sai ya dawo ground zero. Babu wani yanayi mai daɗi kamar mai bakin ciki kamar wannan. Mutum yana tunanin ya riga ya kai ƙarshe, amma sai gashi babu shi. Misali na uku da zan kwatanta mana shi game da asara, asara mai zafi, shine an yi iyaye waɗanda suka zuba jari cikin 'ya'yansu. Daga nursery school ana ta kashe ma yaron nan kuɗi, secondary school ana ta kashe mai kuɗi, an zo jami'a, ya tafi jami'a mai tsada, ana ta kashe mai kuɗi. Haba, an zo graduation, yaro ya yi graduating, an gama, an yi bukin graduation lafiya lau. Yaro ya tafi bautan kasa, shine bai dawo da rai kuma ba. Abin nan da nake faɗi, Peace ta dawo daga Kebbi about a month ago, or up to, I don't know whether it's up to a month ago. Ta gaya min cewa akwai ɗaya daga cikin waɗanda suka tafi camp tare a Kebbi, bayan da suka gama camp sun koma gida, sai aka posting kowa zuwa inda zai tafi. Shi daga Kaduna ne, an posting shi zai yi aikin shi a Abuja, inda zai bautan kasa. Garin tafiya ya yi hatsari. Ka duba bege da sa rai da iyaye suke da shi a cikin wannan yaron. Ka dubi duk kuɗi da aka zuba a rayuwar wannan yaro domin a ga wani abun mai kirki ya fito daga gare shi, amma kash, lokaci ɗaya sai babu shi. Can you quantify that kind of pain? Ya kake ji idan an ce kai ne mahaifi na irin wannan yaro? How will you feel? Nuna shaidar godiya ga Allah cikin yanayi na asara ba abu mai sauƙi ba ne. Sai dai idan ba mu fahimci zurfin yanayin da yake ɗauke da wannan yanayin ba. A yanayinmu na Najeriya a yanzu ko a yau ɗin nan, mutane da dama sun ɗanɗana ababe daban-daban na asara da rashi. Yanayi na tattalin arziki da juyawan al'amura Ya sa ababe sun rikice a kowane gefe. Amma babban albishiri shine in akwai rai akwai bege. Hallelujah. In akwai rai akwai menene? Akwai bege. Mun yi wata kan magana a wannan ikkilisiya wasu shekaru masu yawa cewa divine overturn. Am I right? Cewa Allah Allah ne wanda yake juya al'amura, yake sauya al'amura a yanayin da babu zata. Ya yi wannan a rayuwar mutane da dama. Idan muka koma cikin Littafi Mai Tsarki a Tsohon Alkawali, ya yi wannan a zamanin Yusuf, ko ba yi haka ba? An yi wannan a zamanin Yusuf ko? An sai da Yusufu a bakuwar kasa, ya tafi bauta. Ya samu zarafi na aiki, aka zo aka kulla mar sharhi, aka cire shi daga gidan sharhi, gidan shugabanci, an kai shi zuwa gidan yana gidan yari, ya shiga kurkuku. Amma Allah ya juya al'amura, ko bai yi haka ba? Yana fita daga prison sai ya zama shugaban kasa, haka aka yi ko? A zamanin Esther an ba da sanarwa za a kushe al'umma na Bayahude gaba ɗaya ko Yahuda gaba ɗaya a duniya gaba ɗaya a lokacin. An riga an rubuta, an sa hatimi, an sa rana da za a yi wannan aiki. Amma rana ɗaya ɗaya Allah ya hana Xerxes sarki bacci. Kashe gari za a fara wannan kisan. Sai Ubangiji ya yi dalili sarki bai bacci ba. Sarki yana gidan shi yana yawo, bacci ya ki shiga ido. Sai ce ya zai yi da ya kashe dare? Ya ce a ɗebo mishi su fayil fayil na ofis ya ga menene ya kasance. Sai ci gaba da bi yana binciken rahotanai, yana binciken rahotanai, yana binciken rahotanai. Can sai ya je hau rahoton wani mai suna Mordecai. Sai ya karanta a rahoto ya ga wani alheri da Mordecai ya taɓa yi. Mordecai kuma ba Yahude ne, yana ɗaya daga cikin wanda idan garin Allah na wayewa yana cikin wanda za a kashe. In fact, yana yiwuwa ma Mordecai ya zama na farko da za a kashe. Sarki da ya ga wannan rahoton sai ya ce, ah, wannan mutum Mordecai ya taɓa yin wani alheri ma kasa haka. Da mai aka saka masa? Wani daraja, lamban yabo da girma aka baiwa Mordecai? Gari bai gama wayewa ba sarki ya kira fadawan sai ya ce, kai, ina karatu na haura sunan waine kaza, ga abin da ya yi, ga abin da ya kai, me aka masa? Ka ce sarki ba a masa komai ba. Ya ce ina, wannan abin da mutumin nan ya yi, sa'an nan ba za a girmama shi a kasa ba? Ya ce ai ya isa ba shi lamban yabo. Ku tuna ana jira rana ya fito a fara kisa, kuma a kansa za a fara. Sarki ya ce ai wannan bai yiwu ba, wannan ya isa ba shi lamban yabo. Ina ne a kawo Mordecai, ina ne yake? A kawo Mordecai. Kafin a hankara dai labari dai ta juya, mutumin nan da ya shirya makarkashiya, in fact ya ce da farko za a fara rataye Mordecai ne a kai kafin a ci gaba da kashe sauran mutanen. Littafin Mai Tsarki ce shi ne aka fara ratayawa. Yahudawa sun rayu. Yanayi na asara da rashi bai kai mu fidda zuciya ba, a'a, amma mu sa rai mu kuma yi godiya ga Allah, mu ɗaukaka sunan Ubangiji Allah. A inda muka yi karatu ayoyin nan guda biyu cikin littafin Habakuk ko annabi Habakuk. Abu na farko shine a cikin rashi bari mu dogara ga Allah. A cikin yanayi na asara bari mu dogara ga Allah. In dai Ubangiji na nan a raye akwai bege. Habakuk ya zama mutum ne wanda ya ɗanɗana kusan zan iya cewa abin da muke ɗanɗanawa a Najeriya yanzu. Domin akwai ababe biyu da muke ɗanɗana su a Najeriya da ya sa ababe suka yi wuta da zafi. Na ɗaya, tattalin arzikinmu ta lalace, kuɗinmu baya bakin komai kuma. Kuɗinmu yanzu an bar mu da ganye ne, amma ba ta da wata ƙarko. Masu tarihin yanayin tattalin arziki da kuɗi sun ce, a wasu shekaru da suka wuce a baya, Nairan Najeriya yana gaba da dolan Amerika. Wani landlord ɗina a inda na yi zaman gidan haya a Agungi, ya yi karatu a Amerika, ya ce mini, pastor, na ce na'am, ya ce lokacin da ina karatu a Amerika, idan na tashi daga nan yana sauka a Amerika, ya ce turawa za su yi ta bin bayan shi. Hello, are you from Nigeria? Are you from Nigeria? Do you have some nairas? Do you have some nairas? Please, we will need your naira. We want your naira. Suna ƙoƙari su karɓi naira a wurin shi su bashi dola. Domin abin da za su je su saya da naira zai saya musu abu mai yawa fiye da dolansu. Yau a Najeriya ana dola ɗaya, abin da dola ɗaya zai saya a Najeriya sai ka yi amfani da naira 1,000 da naira ɗari nawa? Da 700 har da 50. Wani irin rashin hikima ne daga shugabanninmu. Wannan shine yanayin da Habakuk ya ɗanɗana. Habakuk ya ɗanɗana wani yanayi na faɗuwar tattalin arzikin ƙasa a zamanin shi.
Habakuk ya ɗanɗana yanayi na rashin tsaro a zamanin shi. Habakuk ya ɗanɗana yanayi na yunwa a zamanin shi. A inda muka yi karatu ya nuna mana yadda aka yi taɓarɓarewa na amfanin gona gaba ɗaya, tsutsa da wasu ababe na bala'i na amfanin gona suka zo suka cinye amfanin gona. Suka sa komai da komai ya koma da baya. Amma cikin duk da wannan, Habakuk ya tsaya ya ba da shaida cewa a cikin duka babu dalili da mutum zai ce ba zai gode ma Allah ba. Akwai buƙata mu dawo ga Ubangiji Allah, mu gode ma Ubangiji. Wani abin da ya sake taimaka ma Habakuk ya tsaya da ƙarfi ya yi godiya ga Allah shine ya ga kasancewar Allah, ya ga hannun Allah, ko da akwai rashi din, amma ya ga hannun Allah a cikin wannan yanayi. Mai Zabura 23 aya ta 4 ya nuna mana ya ce ba, ko da ina tafiya cikin kwari na inuwar mutuwa, ya ce ba zan ji tsoron komai ba, domin Ubangiji yana tare da ni. Idan akwai hannun Allah, in akwai kasancewar Allah, to ba za mu koma da baya ba. Ji ba, a lokacin da dola ɗaya na naira 150 mun rayu, right? Mun ci abinci, mun sa riga. Ko da yanzu da ya kai naira 1,750 ne, ba ma ci, ba ma burgewa. Akwai wanda ya kasa sa wando. Wannan na nuna mana cewa Ubangiji Allah yana tare da mu a yanayi da muke. Ya kuma nuna ba zai yashe mu ba. Babu tsakaninmu waɗanda suka tafi bara. Babu waɗanda suka ɗauki koko suka tsaya bakin hanya suna cewa, kun san turancin da suke yi ko? God has been faithful. Allah yana nan tare da mu. So ba mu da dalili mu ce yanayi ya yi zafi, yanayi yana da wuya, babu wannan. A'a, za mu yi godiya. Bari in faɗi cewa da yardan Allah wannan shekara za mu yi godiyan da ba mu taɓa yi ba. Za mu yi abin da ba mu taɓa yi ba domin Allah yana raye. Kuma Allah ya nuna mana cewa shi Allah ne, Allah mai aminci. Abin da ya taimaki Habakuk ya tsaya ya yi godiya ga Allah cikin wannan yanayin duka shine ya lura da Ubangiji, ya gane cewa Ubangiji baya sakewa. Ko wata waƙa da muke da, Allah na bai taba sakewa ba, shi ne jiya, shi ne yau, shi ne har abada. Allah na bai taba sakewa ba. Sa'ad da Ubangiji baya sakewa, mun karanta a Littafi Mai Tsarki ɗanɗanawa da mutane daban-daban a zamanu daban-daban a shekaru daban-daban sun ɗanɗana ababe masu wuya da tsanani mai yawa. Duk da haka sun dawo da murna, sun dawo da farin ciki, domin Ubangiji ya maido musu ninki ba ninki bisa dukkan wani abin da suke tunanin sun yi asaran shi. Sai idan mun gane cewa Ubangiji baya sakewa, yana nan daram bisa alkawalansa, din ba mu da dalili mu ce mun motsa, ba mu da dalili mu ce mun tsorata ko mu samu kanmu cikin wani yanayi. A yanayi na rashi da asara, lalle akwai yanayi na rashin tsaro, domin abin da da kake dogara ga rai babu shi yanzu. Da hakan nan you become vulnerable, ma'ana ka kasance a buɗe ga duk wani hatsari ko ga duk wani ƙalubale a rayuwa. So a yanayi na asara da rashi akwai yanayi na rashin tsaro. Habakuk ya ɗanɗana wannan al'amarin kamar yadda na faɗa da farko. Domin a zamanin nasa, sa'ad da gashi amfanin gona bai yi ba, an shiga fari, tattalin arziki ya karye, sai ga barazana daga Babiloniyawa, mutanen Babila. Suka ce, za mu zo muku da hari, za mu kwashe ku zuwa bauta, za mu azabtar da ku kaza, kaza, kaza. Sa'ad da al'amari ya lalace, amma Habakuk ya tsaya ga Ubangiji. Ya kai wani yanayin da Habakuk ya kalubalanci Ubangiji, ya tambayi Ubangiji tambayoyi masu yawa. Amma ansa da Ubangiji Allah ya bashi, ya baiwa Habakuk bege mai ƙarfi sosai. Ya nuna wa Habakuk cewa mance da dukan wayannan ababai da kake gani a zagaye da kai, kai dai ka tsaya cik, ka tsaya tsayin daka cikin addu'a. Ina tare da kai zuwa kowane lokaci. Yanayi na rashi yakan sa ababe suna dangal-dangal nan haka, ababe ba sa tafiya sosai yadda ya kamata. Kamar yadda muke a ƙasanmu yanzu, duk wanda ya rayu yau zuwa gobe ya gode ma Ubangiji Allah, domin ababe ba su da sauƙi. Muna addu'a cewa yanayi na tsaro ba zai ɓarke inda kowa zai ɗauki doka a hannunsa domin yana neman abin da zai ci da biyan buƙata ba.
A yanayi kamar wannan, yakan sa motsin rai, ma'ana emotionally, people go down. Yakan sa yanayin motsin rai na mutane kaga ya kasa, wato ma'ana tunanin mutum sai ya mace gaba ɗaya. Tunanin mutum na sa bege da rai ga wani al'amari sai ga ya mace gaba ɗaya, yana ganin kamar menene rayuwa kuma. Amma sa'a da muka waiwaya muka dubi abin da Ubangiji Allah ya yi ga bayinsa, alheri ta kasance. Ga wayannan ababe da na zayyana, na kuma ga ya kamata mu koyi darasi daga cikinsu shine, idan Ubangiji maɗaukaki da muke bautawa mai aminci ne, don kada mu fidda zuciya, kada mu fidda zaton cewa ba zai yiwu ba, domin komai mai iya yiwuwa ne ta gare shi. To idan haka ne, bari mu tabbatar da cewa duk wani ɗanɗanawa da muke ciki, kada mu rabu da Ubangiji, amma mu yi kurkusa da Ubangiji, mu bayyana duk wani abin da muke ɗauke da shi ga Ubangiji ta addu'a. Roki Ubangiji Allah, yi magana da Ubangiji Allah, kada ka yi shiru a lokacin da kana ɗanɗana abin da bai da kyau, ko abin da kana ganin wannan ɗanɗanawan bai da daɗi. Ka nemi nufin Allah, ka san menene nufinka cikin wannan yanayin ya Ubangiji. Engage God in prayers. Engage God in dialogue. Na biyu, a lokaci da muna ciki mai zafi, a lokaci da muna cikin hatsari, a lokacin da muna da asa ko muna fuskantar asara a rayuwa, to bari mu zaba mu zama mutane da masu haƙuri, mu dubi yanayin, mu ga abin da Allah zai yi. Fitowa 14 aya ta 14, lokacin da 'ya'yan Isra'ila nan suna iso gaban babbar teku, ga Masarawa a bayansu, ga ruwa a gabansu, ya za su tsallaka? Sun firgita, sun yi rawar jiki, sun ji tsoro. Amma Ubangiji ya ce wa Musa, ya ce, ka gaya wa jama'arka cewa Ubangiji zai yaki domin ku, ku dai ku yi shiru kawai, ku natsu, kada ku firgita. Babu abin da yana kawo hatsari da asara mai yawa a lokacin da mutum yana cikin yanayi sannan ya kasa natsuwa, ya shiga cikin birkicewa sosai. To a lokaci kamar wannan ba shi ganin hanya mafita. Nan da na sai ga idan mutum ya tashi cikin wannan gigicewan sai ya fada cikin hatsarin. Idan aka yi wani bugu mai tsoro a nan, kowa ya tashi da gudu, yana yiwa kalilan ne za su tsira. Amma idan ka natsu, ka assess menene ya faru, sannan ka nemi hanya, za ka iya ka tsira. Idan ka samu cikin kanka cikin wani yanayi wanda wai an yi wani Hausa cewa gaba durum baya durum, right? Kana ganin kamar ina ne mafita a yanayin tunaninka na mutuntaka, baka ga kana da dabara ba. A lokacin ka tsaya cik ka yi addu'a ga Allah, Allah zai nuna maka mafita. So addu'a yana da muhimmanci, mu koya mu zama da haƙuri sosai, zai nuna mana hanya mafita cikin dukan wani yanayi. Na biye da wannan kuma shine bari mu tabbatar da cewa komai da muke yin shi muna tafiya da shi daidai cikin lokaci na Ubangiji. Wani lokaci a shekaru suka gabata mun dogara ga Ubangiji, muna addu'a ga wani yanayi, ya kai wani yanayin da kai kamar mun gaji addu'an ne, yaya ne za mu ci gaba da addu'an? Sai wata kalma ta zo mana a cikin gida, sai muka riƙe kalmar nan da ƙarfi. Kalmar nan ita ce ba, God's time is the best. Sai muka gane cewa a'a, lokaci na Allah shine lokaci mafiya kyau. So hanzari da muke da shi, sa rai da muke da shi, da bege da muke da shi, cewa yaya baya yiwuwa, yaya baya yiwuwa, muna addu'a kan wannan al'amari amma baya yiwuwa. Mun zo mun gane cewa lokaci na Allah shine lokaci mafi kyau. A gaskiyan kuma shine da lokaci na Allah ta zo a haba, al'amari ya zama kyau kawai, sai godiya, sai godiya. So duk wani yanayi da kake ciki, ka ajiye hanzarinka a gefe, amma ka bi menene Ubangiji Allah yake faɗi. Ka yi tafiya tare da Allah. Anya wannan lokaci ne na wannan? Ji, akwai ababai da dama da za ka yi ta bugawa da kanka. In lokaci na Allah bai yi ba, ba zai iya yiwuwa ba, domin ba a hannunka yake ba. Amma a lokaci da Allah ya kawo shi, zai kawo maka shi cikin ruwan sanyi da sauƙi. Ba ma sai ka wani gwagwarmaya ba, da zai nuna maka cewa lokacin da na shirya saboda wannan yayi. So a yanayi na rashi da asara da ɗanɗanawa da muke tafiya a ciki, koyi ka jira lokaci na Ubangiji. Sana a ƙarshe, bari mu koya mu amince ga Ubangiji cikin dukkan wani yanayi da muke a ciki. Habakuk ya danka komai ga Ubangiji. Bayan da ya ɗanɗana wannan, ya yi dialogue, ya yi tattaunawa da Ubangiji, A ƙarshe sai dawo ya ce, to bari nufinka shi kasance. Bari mu koya mu bar komai cikin nufin Allah, ba naka nufi ba. Akwai abin da kana nema kana bi, in ba nufin Allah ba, ba zai yiwu ba. Amma in nufin Allah ne, baka da gwagwarmaya a cikinta. Mai Zabura 34 aya 18 ya ce, Ubangiji yana kurkusa ga dukkan mutumin da yake da kaskancin zuciya. Ya ce a duk lokacin da kai kira, Ruhun Allah na nan kurkusa domin ya magance maka kowace ɗanɗanawa da kake ciki. Ranar 17 da kuma 24 za mu dawo nan mu yi godiya. Ina addu'a cewa tsakaninmu babu wanda zai zo ce kai ya wannan things, times are hard, right? Times are hard, things are tough. Yaya? Never, never. Prepare, ka yi shiri, ka nuna wa shaiɗan cewa ko da wani yanayi ka sana ciki, zan yi godiya ga wane ne? Ko da menene ya kasance, ko da menene ya faru, bana zan yi godiya ga Allah fiye da kima. Bana zan yi godiya ga Allah fiye da yadda ake zato. Ko da menene kake tunanin ka rasa, in akwai rai akwai bege. Abin da ka rasa jiya, Allah na iya sa shi a gabanka. Bari faɗi cewa abin da ka rasa shi jiya, wanda ke kwance a gabanka ya fi na jiya yawa. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, mun gode maka, wannan wata wata ne da ka shirya 'ya'yanka su yi walwala cikin farin ciki da nuna godiya. Mun gode maka domin muna cikin masu rai waɗanda za mu dawo mu tsaya a gabanka mu nuna shaidar godiya. Rokonmu shine ka koya mana yadda za mu yi maka godiya, godiya mai ma'ana. Mu yi godiya daga zukatanmu, mu gode maka da kaddarori da albarku da ka ba mu. Ka taimake mu wannan shekara mu yi godiya nan daga zukatanmu cikin sunan Yesu. Inda shaiɗan zai so ya tunashe mu wasu ababe na ganin kamar ba kai mana alheri ba, a cikin sunan Yesu ka kawar da shi. Ka yadda farin ciki mu ya zama cikakke a gabanka. Karbi yabo da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a.